Matarka ita ce dalilin da yasa baka da sha'awa. Matarka ita ce dalilin da yasa kake fama da saurin kawowa. Matarka ita ce dalilin da yasa al'auranka ba ta da ƙarfi. Wannan magana za ta zama kaman abin mamaki ko? To ka biyo ni ka ji yanda da hakan yake faruwa. Za ka ga cewa kana ta shan magunguna na ƙarfin maza ko na sha'awa, amma ka ga ba sa maka. Ka rasa dalilin da yasa. Ka je asibiti a yi bincike na lafiyanka, a ga lafiya ƙalau. Ba ka da wani matsala da ya kamata ya haifar maka da wato rauni na al'aura ko rashin sha'awa da sauransu. Amma ka kula, so da yawa masu fama da wannan matsalan wanda an kasa gane matsalan, zaka ga in yana waje ba a gida yake ba, zaka ga yana samun sha'awa, yana jin cewa yes, shi namiji ne, amma da ya dawo gida sai ya ga shiru, ya rasa dalili. Abin da ya jawo zan yi wannan bidiyo din, wala wani case na samu jiya na wani mata da miji. Mijin idan yana gida babu sha'awa, idan ya fita akwai sha'awa. Ake ta tunanin ko iskokai ne, ko sihiri ne, ko waye, ko aljana ce ta aure shi da sauransu. Sun yi magunguna da yawa. Suna zuwa wajena, shi ya fara zuwa. Da ya zo ya mun ƙorafi, na saurare shi, kuma muka bincika muka gani akwai iskan, muka ga babu iska. Sai na fahimci cewa lalle matsala ce ta auku tsakaninsa da matan a farkon aurensu, wanda hakan ya riga ya zauna a ran shi, tare da cewa shi yana ganin ya manta, amma kwakwalwarsa da zuciyarsa bata manta ba. So wani lokaci rauni da namiji yake samu, wallahi mata su suke haifar da wannan raunin. Lafiyar shi kalau, yana ƙara aure zai ji cewa lafiyarsa kalau. To kafin a je ga maganar ƙarin auren, inda ku mata ba kwa son batun ƙarin aure, to ku kiyaye ga abubuwan da suke jawo mazajen ku ya zama ba su da sha'awa a kanku gaba ɗaya, amma an suka ga wasu matan suna da sha'awa a kansu. Na farko akwai maganar iskan, amma so da yawa ba shi ba ne. Na biyu akwai maganar wato namijinki ya kasance ya ce miki ga abin da yake so. Misali, zai fita da safe ya ce miki ga abin da yake so, idan ya dawo gab da lokacin da zai neme ki sai ya ga ai baki wannan abin ba, sai ransa ya ɓaci, ya ji kuna a ransa. So sakamakon haka wani zai iya haƙura da kusantar ki. So tun yana yi yau, gobe ya yi fushin ya kusance ki, wata ran ya yi fushin ya ga ba zai kusance ki ba, to za a kai matakin da zai saba. Wata kuma duk sanda mijinta zai neme ta sai ta bujuro masa da wani abu. A'a, ka ce za ka sai min atamfa. So kawai saboda ya zo zai neme ki shine za ki tuna mai cewa ya ce zai sai miki atamfa, ko ya ce zai canza miki waya, ko ya ce zai baki kuɗi, ko ya ce ba a yin haka. So wannan abin in yayi katutu a zuciyar namiji, wallahi shikenan ya kyamace ki. Ko da kin zo kin gyara tsafta ne, misali ba kya yin tsaftan gadon ki, sai lokacin da ya zo, a ke har yanzu baki gyara gadon ba, kin bata masa rai. To hakan wallahi sai ya cutar da shi a mu'amalan ku. Ko da yayi, zai yi fama da saurin inzali da rashin gamsuwa da sauransu. Duk abin da zaki masa ba zai samu cikakken abin da yake so ba. To a hankali in wannan abin yayi katutu, ko da kin zo kin gyara, to zai kasance shi in ya kalle ki zai ji baya samun sha'awa sosai, saboda kwakwalwar da zuciya ta riga ta yi saving in dai an ganki babu sha'awa. Ai ta maganin iskokai a ga babu canji, bayan ba iskokan ba ne. So saboda haka ya kamata mata ku kiyaye dan Allah. Yawwa, a sharing wannan bidiyo kuma saboda yan uwa su amfana, kuma mutane su daina ɗora ma iskokai alhakin wasu cututtuka da ba nasu ba. Wallahi mata, kai, Allah ya shirya.